Allah subhanahu wata'ala ya wakilta shi shine wakili na hura ƙaho in tashi kiyama ta zo. Mala'ika Israfil shi aka ce tun da Allah ya halicce shi bai taɓa dariya ba, bai taɓa dariya ba. Kuma tun da Allah ya halicce shi gaba ɗaya ya kasance bakinsa yana nan a cikin ƙaho, kawai umarni yake jiran a bashi kawai ya hura ƙaho. Sannan a cikin wannan ƙaho da mala'ika Israfil zai hura, aka ce akwai adadin kafan kunnuwa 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 na halittu gaban gida, wanda idan mala'ika Israfil ya hura ƙaho gaba ɗaya dukkanin halittu ba maganan wani ya kare ma wani, ko wasu ya ci. Daga baya na farko za a yi hura ƙaho guda uku ne, za a yi hura ƙaho guda uku ne. Idan aka hura ƙaho na farko, mala'ika ya hura ƙahon farko, to gaba ɗaya fafasi a man fis samawati wa man fil ardi, duk halittun da suke sammai da halittun da suke kasai, kowa zai ɗimauci, zai shiga cikin hali, zai shiga cikin yanayi. Gaba ɗaya dabbobin daji za su shigo cikin gari, dabbobin cikin gari za su shiga cikin daji. Za ka haɗu kai ɗan adam da kai da zaki, kowa na shi tafi shi ke yi, ba ta tunanin ya za a iya cuce ka bane. Kowa zai ɗimauci a shiga cikin wani yanayi. Sannan gaba ɗaya in aka shiga ɗimuwa, aka ɗimauce, sannan za a hura ƙaho na biyu.